مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أن صوت لم تلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan guri mai albarka, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayani akan matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurin Allah, to Allah bai faɗa ba, tabaraka wa ta'ala bai faɗi iyakar matsayin nasa ba. Ya faɗi matsayan wasu da zai faɗa, ya faɗi wata sifa ta matsayin wadda wannan sifar shi ma bai bata iyaka ba tabaraka wa ta'ala, to balle kuma ɗan adam ya iya gano yaya matsayin yake. Allah yana cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangijinka ya Rasulullah alayka salatu wassalam ya sanar da kai abin da da baka sani ba, falala Allah da ya gare ka mai girma ce. Falala Allah da ya gare ka mai girma ce. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falalar manzon Allah da falalar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma ce, to ba iyaka kenan. Saboda shi Allahn azimu ya ce da falalar da yawa manzon Allah ita ma azimu. To kaga in ka kalli girman Allah, ka kalli girman Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah mai girma ya ce da wani abu mai girma, to ka san wannan wato babu iyaka. A wani guri Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi haƙiƙa kai ya Rasulullah alayka salatu wassalam kana kan tadodi wanda suke masu girma, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma, falalar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma. Saboda haka kuma mai girma ne yake faɗar girman falalar annabi sallallahu alaihi wasallam da girman wato ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga matsayin annabi a gurin Allah baya sanuwa a gurin halitta. Ba wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah, ba wanda ya san ƙadarinsa sai Allah. Muhammadu lam ya'rifhu gairu ilahi yadiqu jami'ul kauni an amli kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifal mukhtaru illa bi ainihi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam banda Allah ta'ala ba wanda ya san shi. Lam ya'rifu gairu ilahi, gabaki ɗayan kaunu, wato da abin da kaunu ta ƙunsa, to ta yi ƙunci ta ɗauki kaskasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka in an tare kowa da ƙasaitarsa tun daga kan annabawa da mursalai da sahabbai da manya-manyan ƙudubai da manya-manyan arifai, a dawo kan muminai da gama garin musulmi, duka halitta Allah gaba ɗaya kowa in an tattare shi da matsayinsa da muƙaminsa, to idan aka ce su haɗe su zama abu ɗaya, kowace ma'arifar wannan annabi da ta wannan annabi da ta wannan manzo, da a haɗe ta guri guda Da duk ta bayin Allah a haɗe ta guri guda a danƙawa mutum ɗaya, a ce a sako masa wato ihaɗa a iyakar matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a sako masa ba zai iya ɗauka ba, zai zama babu a mafi gaggawa daga ƙiftawa ido. Ya ziku jami'ul kauni an hamli kauni, domin tana kara. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rashi sanuwa, ma'arufan lada kulli aqilin, amma kuma abin sani ne ga dukkan mai hankali. Duk mai hankali to ya san kadarin manzon Allah, ya san manzon Allah babu irinsa a halitta Allah. Ma'arufan lada kulli aqil, fa ma urifal mukhtaru illa bi aini. An ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san shi ba, kuma an dawo an ce masu hankali sun san shi. To abinda ake nufi sai kaga kamar fa diddun bi diddin kenan, hayyaral qalba wal lubba. Ya za a zo a ce ba a san shi ba kuma a ce masu hankali sun san shi? Sai aka ce abinda ake nufi shi manzon Allah ba a saninsa sai da shi. Fa ma urifal mukhtaru illa bi ainihi. In kana so ka san manzon Allah to sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka san manzon Allah. Amma kai akan kankin kanka ba za ka taɓa sanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ƴan uwa, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah ya wuce ɗarsawar mai ɗarsawa. Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa wanda wannan abubuwan da ya masa, kai mai hankali idan ka zauna sai abin ya ɗimauta ka, sai ka kiɗime, sai ka kasa gane me za ka faɗa a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaisa da shi, Allah ya ce da ni aka gaisa. Innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi cappa da kai ya Rasulullah, da Allah suka yi. Ƙudura Allah ce saman hannunsu. Su dai sahabbai hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gani, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi suka gaisa. Kaga wannan baka isa kai bayanin menene abin da yake nan gurin ba. Ka san dai Allah wahdahu la sharika lahu ne fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi. Kuma shi wannan sunan na Allahu, har Allah yana cewa ka taɓa jin wani mai irin wannan sunan? Suna ne da ake cewa alamun ala zatil muqaddasati, kuma suna ne wanda yake murtajili, ba ma istiqaqin sa aka yi ba daga kaza da kaza, kawai Allahu Allahu kawai shikenan. Amma Allah yana amfani da wannan sunan sai annabi yayi abu sai ya ce shi yayi. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Sahabbai dai sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi tsakonkwani ya watsa, yana watsa kafirai ya ce shahatul wujuh, fusaku sun munana. Wannan ƙasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya watsa kafirai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ramaita, ba kai jifa ba, idh ramaita, lokacin da kai jifa ya Rasulullah, walakin Allah rama, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine yayi jifa. Sannan a ƙadiyan huɗuba da manzo Allah yake yi ran Juma'a sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka juya baya lokacin da harkar kasuwanci ta zo, suka bar wajen huɗuba suka tafi kan sha'anin kasuwanci. Me Allah ya ce? Sai Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan ninfaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Sai a ce qul ma inda rasulillahi, ko tunda manzo Allah ne yake huɗubar, sai Allah ya ce qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Manzo Allah ne yake huɗubar, sai a ce abinda manzo Allah yake gaya muku ɗin nan a huɗuban nan shi yafi daga abinda kuka tafi na harkar kasuwanci ɗin nan da harkar wargi. Amma sai Allah ya ce abinda yake gun Allah, ina annabin? E, qul ma indallahi, ba qul ma inda rasulillahi ba. Haka waccan baiwa Allah ikhaluha Khawla bintu Sa'alaba ta kawo ƙaran mijinta gurin manzon Allah. Maimakon Allah ya ce wa tashtaki ila rasulillah, Sai muka ji ya cire manzon Allah, sai ya ce wa tashtaki qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wa tashtaki ila rasulillah. Allah ya ji maganar matan nan, sai aka ce allati tujadiluka, sai aka cire annabi a nan saboda mujadala abu ne mara kyau, amma muhawara abu ne mai kyau, sai aka shigo da annabi a nan, wallahu yasma'u tahawurakuma. Amma nan jidali kam sai Allah ya cire annabi. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara izuwa ga Allah ba izuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Qur'ani cike yake da bayani irin wannan. Dan haka ƴan uwa, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah, kai ihada da shi ka ce kai idrakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan halitta gaba ɗaya duk ɗaya ake a wannan fagen. Halitta duk ɗaya ake a wannan fagen, ba wanda ya yi ihada da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa akwai abin da ya sani, wasu abubuwan kuma sun ɓoye masa. Ɗaya daga cikin manya-manyan ƙudubai na wannan al'umma, Muhyiddin Ibn Arabi Al-Hatimi Sheikhul Akbar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ya kutsa yana bincike ya iya gano wato haƙiƙa Muhammadiyya, ya gano yaya take. Yace sai aka yi masa kashfi, aka nuna masa tsakaninsa da mafarar ya fara leƙo haƙiƙa Muhammadiyya inda mafarar take, to akwai hijabi 70,000. Idan ya doshi ƙwaya ɗaya daga ciki za a shafe shi. Shi yasa kaji Shona Abdulsalam bin Mashishi, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin salatin da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa walahu tada'alatil fuhum falam yudriku minna sabiqun wala lahiqun. In aka je halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk fahimta sai ta yi expire. Wanda suka gabata ba san annabi ba, wanda za su zo ba su san shi ba. Haka yake wa manzo Allah kirari a wannan salati. Da ka riski halara Muhammadiyya, to duk wata fahimta to a nan take disashewa. Tada'alatul fuhum falam yudriku minna sabiqun wala lahiqun. Wanda suka gabata da wanda suke za su zo, to ba su riski annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba za su riski manzo Allah ba. Maulan Musho Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu yana cewa wa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idrakihil jaldu wahina. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne, shi kuwa sirrin Allah da ƙaƙƙarfa da rarrauna wajen riskar wannan sirrin ai haɗa da shi duk sun yi daidai. Saboda haka ƴan uwa, matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya san kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi masa baye-baye, ya yi masa wasu abubuwa wanda za su ɗimauta hankalin mai hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, wato akwai wani abu da ake cewa kaman yin gyara a fada. In an yi wani abu ba daidai ba, wane ne zai gyara a fadar wani babba? Gyara kimtsi ko fadanci. To irin wannan fadancin, idan ka bi Alƙur'ani mai girma, sai ka ga Ƙur'ani cike yake da koyaya aka yi wani abu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi zai yi magana: a daina kaza, a bar kaza, a daina kaza, a bar kaza. Daidai da yadda za a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya koya: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku kamar yadda shashi yake kiran shashi. Yadda za a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya koya a Alƙur'ani, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani bai taɓa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin Alƙur'ani, duka zaka ji Allah ta'ala yana bayani ne akan manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabl Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shashi zai kira shashi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son abu, ko da bai faɗa wa sahabbai baya so ba, Allah sai ya magana ya ce da sahabbai su daina. Idan suna yin wani abu da baya so, shi kuma yana jin nauyin ya ce musu baya son wannan abun, girman manzon Allah a gurin Allah, sai Allah ya ce da sahabbai su daina wannan abun, kuma sai ya gaya musu dalili. Dalili, manzon Allah baya so. Yin hakan yana manzon Allah baya so, dan haka kuma yana jin kunyar ku. Amma kuma Allah baya shayin faɗar gaskiya. Ya allazina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Allah ta'ala ya hana muminai su shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sauraron dahuwar abinci. Sauraron dahuwar abinci, kan abinci da su shigo su zauna suna jira. Sannan idan abinci ya yi da husunci kuma su zauna suna hira. To sai Allah ya hana, ya ce a daina shiga sai an kira ku, kuma da kun ci abincin kowa ya watse. Kamar lisanul hal na sahabbai sun ce me ya faru, sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Yin ku haka yana damun annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku zo ɗin nan ku zauna, bayan kun ci kuma ku zauna ku ci gaba da hira, yin ku haka yana damun annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yastahi minkum, yana jin kunyar ku. In kun shigo ya ce ku fita, ko kuma in kuna hira ya ce shi ya gaji ku tashi ku fita. Haka manzo Allah yana jin nauyi. Amma wallahu la yastahi min alhaq, Allah baya shayin faɗar gaskiya. Dan haka daga yanzu na soki ka ji matsayi na annabi a gurin Allah. Abin da yake ransa bai faɗa ba, Allah ya fito ya faɗa ya hana. Saboda haka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah ba shi faɗuwa. Abinda Allah ya faɗa ma a Alƙur'ani ba a iya idrakin sa ba. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara haska mana wato ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya ba mu ma'arifa a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'arifa mai ƙarfi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samun taraki a ciki. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya ji kan, Allah ya saka musu alkhairi. Shi mai gidan da aka yi maulidin dan shi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sadar da ladan wannan taro zuwa ga ruhinsa da duk wanda aka rasa a unguwar baki ɗaya, da dukkan ma musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.